وأنا أعلم به. الحمد لله الذي خصنا بخير كتاب أنزل وشرفنا بخير نبي أرسل وجعلنا خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر. والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وأصحابه ومن تمسك بسنته أو اقتدى بحديه إلى الجزاء. أما بعد أن فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام.
يومنا 19 ga watan Jumada al'awwal, hijira ta babba ɗan babba farin jaka da annabin mu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam 1447, wanda ya daidai da 10 ga watan 11 shekara 2025, a wannan masallaci wanda yake ɗauke da wannan suna na sahabin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wato shine Masjidu Abi Ubaida, inda muke gabatar da karatu cikin littafin Al'alaqatu baina at-tashayyu'i wa at-tasawuf ardun wa naqd, wanda cikin ikon Allah subhanahu wa ta'ala yau za mu tattauna wasu matsaloli da wani ya tattauna wanda ya buƙatar da mu zuwa ga sai mun ce wani abu. A shine Malam Bakar Maɗatai, wanda yanzu haka ina ganin profesa ne ko Dakta a ɓangaren 'yan ɗariƙu. Abinda muke so da 'yan uwa, kullum muna faɗa muna cewa ita matsalar ilimi kana iya tattauna ta ba sai ka ci mutuncin mutane ba. Ko shakka babu, a shi Malam Bakar Maɗatai muna tarayya da shi ta tarayya yadda za a ceto yankin nan daga bala'i, musamman abin da ya shafi rikicin ƙabilanci da abin da ya shafi wayannan rigingimu na bandit ɗin. Amma lokacin da ni na sha faɗa na ce duk wanda zai yi raddi ya raddi, ɗayan biyu zai faɗa, ko ya faɗi daidai ko ya faɗi kuskure. In ya faɗi daidai ka ɗauka, in ya faɗi kuskure ka ajiye mai kayansa. Sai dai kawai su matsalar wa'inda muka saba da su, matsalar su guda biyu ce, kamar yadda Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab yake faɗa cewa akwai raddi tafsiri in za ka yi wa ɗan bid'a raddi, sannan akwai raddi ijimali. Raddi ijimali, idan kana ahli sunna, duk sanda ka ji ɗan bid'a ya faɗi wani abu saɓanin abin da ka sani na sunna, to bai fita daga ɗayan biyu: ko ya ƙirƙiri maganar da Allah da Annabi ba su faɗa ba ya faɗa, ɗaya kenan, ko kuma ya ba su faɗa ba ya faɗa ya ce sun ce masa ƙarya. Wanda duk mutumin da yake bibiyar 'yan bida'a ya san cewa su yi ma Allah ƙarya ko su yi wa manzan Allah ƙarya, wannan ba wani abu ba ne mai wahala a gurinsu. Wannan yasa hatta amana ta naƙalto maganar wani ba su da ita, dan sun saba su yi wa Allah ƙarya sannan su yi wa manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ƙarya. Wannan ba wani abu ba ne wanda yake da wahala ainihin wato a gurinsu, ba wani abu ba ne mai wahala. To wannan yasa raddi ta fuska ta biyu shine ko ya tabbata maganar Allah ya faɗa ko Annabi ya faɗa, amma da kaji sun ja aya ko hadisi za su yi istidlali da shi, kawai ka sa a ranka cewa wannan fassarar da suka yi ba haka fassarar take ba. Wannan shine raddi tafsiri ko kuma raddi ijmali. Ko su ja aya ko hadisi su kafa hujja da ita, ba haka Allah da Annabi ke nufi ba, ko su ce Allah ya faɗa abu, Annabi ya faɗa, kuma ƙarya suke, Allah da Annabi ba su faɗa ba. Wannan bai fita daga ɗayan biyu. Su yayi maganganu wanda ya zama wajibi a bashi amsa ta fuskar karatu. Kuma ni dai a tawa fahimtar, ina ganin lokaci yayi, Ahlus sunna duk wanda ya zagi ku rabu da shi, amma wanda ya yi magana ta karatu ku ɗauki maganar ku bashi amsa, dan sai ana karatu ne za a gane gaskiya. Amma shi zagi in aka ci gaba da yi, to kowa ma zagin zai ci gaba da ainihin wato yi. Wannan ne shine shawarar da nake bayarwa. To yayi maganganu da yawa, wasu ma maganganun sai daga baya, kamar maganan Malam Jafar cewa ya ce ba ayar da ta so annabi, a daidai lokacin da Malam Kamil Nasi da Goron Dutse yayi irin maganganun da Malam Jafar yi. Ku fahimci wani abu, su idan ɗaya a cikinsu ko malaminsu ya yi abu, za ku ga ko da abin yana da alaƙa da taɓa janabin annabi ba laifi ba ne. Inda wani zai yi wani abu wanda bai kai wannan ba, to wannan a gurinsu shi ne laifi. Yanzu ƙadiyyar nan da aka ɗauko ana ta tattaunawa, ai kaga daga cikin abin da suke ta zargi an yi su'ul adaba ga annabi, shine Malam Lawan yana bayani ya jero ya faɗi ayan tumaki, wanda da aka zo ya ce shi korewa yake ba tabbatarwa yake ba. Ƙarara da Malam Mansur na nan Kaduna da shi Alkarmawi da ke Kano, su ba wai korewa suka yi ba, a'a tabbatarwa suka yi, suka ce annabi kaza ne. Wannan ya ce wa annabi raƙumi, wannan ya ce wa annabi hankaka. Tsakanin in kuna tuhuma cewa wani ya kamanta taɓa mutuncin annabi ne, a zo a zauna ya ce a shi bai ma tabbatar ba, ballantana ya kamanta. Ga kuma waɗanda su tabbatarwan suka yi, suka ce annabi kaza ne, amma a gurinsu wannan ba cin mutuncin manzon Allah ba ne, a wajensu wannan ne shine cin mutuncin annabi, saboda wanda suka ce wa annabi hankaka da wanda suka ce wa annabi raƙumi, wannan ba cin mutuncin annabi ba ne a gurinsu. To wannan shine ma'aunin da suke auna ma Ahlus sunna da shi. So maganar da zan fara ta farko ma da maganar Professor Makari zan fara,
Saboda
wanda yayi magana akan abin da ya shafi hadisin iftiraqil umma. So yana so zan ba Professor Makari amsa kafin ma tukunna in tafi kan shi Malam Maɗate din. Bari mu saurari maganganun shi gaba gaba mu ji abin da yake faɗa.
Dukkan malaman da suke su ce kowa na kan bata sai su, ko kowa ɗan wuta ne ban da su da ƴan ƙungiyarsu. Duk mai faɗin wannan, duk da mai faɗin wannan ba zai taɓa zama malami ba.
A saurara mana, sautin na fita da kyau? Eh? Ba a ji?
Duk wanda ya faɗi wannan ba malami ba. In ma malami ne, san rai ya kara da zuciya.
Haka ana ji?
Shi makaho jahili.
Bari mu dawo da shi yanzu.
Dukkan malaman da suke dogara da wannan hadisin su ce kowa na kan bata sai su, ko kowa ɗan wuta ne ban da su da ƴan ƙungiyarsu. Duk mai faɗin wannan, duk da mai faɗin wannan ba zai taɓa zama malami ba. Duk wanda ya faɗi wannan ba malami ba. In ma malami ne, san rai ya kara da zuciyar shi ya mai da shi makaho jahili.
Sautin na fita da kyau, ana ji?
Dan Allah, dan Allah, ka taɓa ganin ɗayansu wanda ya zauna ya ƙirga ragowar 72? Ya ce 72 da ke wuta da kaza da kaza da kaza da kaza ne, su ne na 73 yan aljanna. Ina masu tahaddi daga wannan mimbarin. Ina tahaddi duk duniya, duk duniya sai dai a fara yau. Ba za ka samu ko ɗaya wanda ya zauna ya yi istiqsa'in 72 ɗan wuta ɗin ba. Ya ce da kaza da kaza da kaza da kaza su ne 72. Ban ce ba a yi littafai a Almilal wa Nihalu da Alfiraq da sauransu ba. Amma ga 72 'yan wutan, a kuma mu na 73 'yan aljanna. To in ba a san 'yan wutan ba, ya za a san 'yan aljanna?
To Kun ji maganar da yake hadisin iftiraq umma da annabi ya magana cewa za a rabu gida 73, 72 za su tafi wuta, ɗaya ne za su tafi aljanna. Da amsa gare ka Profesa, lokacin da annabi ya maganan nan a gaban sahabbai magana. Da sanin waɗanda suka ɓata yana da muhimmanci, da farkon wanda za su fara tambayan annabi su ne sahabbai. Lokacin da annabi ya faɗi wannan maganar, su ba abin da ya dame su ba suwa za su ɓata, abin da ya dame su su yaya za a yi su tsira. Ko kuwa? Ko dan baka san ragowar ƙungiyoyin ba guda 72 zai cutar da kai a lahira in kai ka tsira. Sun kana ganin wannan wata matsala ce, to ka fara ɗora ta akan sahabbai farko da annabi maganar a gabansu. Kaga bambancin mu da su kenan. Shi yasa Abdullahi dan Mas'ud yake faɗa cewa sun fi kowa ilimi. Wa aqalluha takallufan, su suna da ƙarancin ɗora ma kansu kwakule kwakule. Annabi ya ba da labari ya ce za a rabu gida 73, 72 za su tafi wuta, sai ce sai ra ɗaya. Kaga tambaya kawai suka yi, wacce ce ɗayar da za ta tsira? Annabi ya faɗi cewa ma ana alaihi al-yawma wa ashabi, ya faɗi cewa hiyal jama'a, khalas shikenan kawai. Ko ma sun kai 170,000 sasu ciki, ina ruwanka? To kaga sai ya dawo yana maganan ba a lissafa ba ko yana tahaddi. Ha, to za ka yi mata haddi? Eh, abin da muka ce muna iltizami da shi na Qur'ani da Sunna akan fahimtar su, kasancuwar ba su kallafa ma kansu sai sun san wa'inda suka bata ba, kawai su magana siya za su tsira, ba za mu kallafa ma kanmu mu ma dai sai mun san suwaye suka bata ba. Ma'aunin da annabi ya bari, wanda kuma shi ya dace da Qur'ani da Sunna da fahimtar su, kawai duk wata ƙungiya da za a duniya da duk wanda zai yi da'awar addini, ma'aunin mu uku ne: Alƙur'ani da Sunna, fahimtar magabata. In yayi daidai to tana cikin wanda za ta tsira, in ya saba ba ruwanmu, ko sun kai 100,000 can za mu tura su. Shikenan kawai. Wannan ita ce magana ta farko. Bari mu je ta biyu.
Ban san ko an fahimce ni ba. Cewa ga shi kaga san rai ne kawai, kowa a inda ya sami kanshi, kuma ba kullu abin nari illa wahida ne yan uwa. Kar ka ɗauka wai jama'a da yawa suna da awon shi. Yanzu in ka je wajen yan Shi'a za su ce maka wasa tafsir ku ummati ila salatin wa sab'ina firqatan kullu abin nari illa wahida, su ne wahida.
Bukari ya ce in ka je gurin 'yan Shi'a za su ce kullu hafin nari, suna da cewa su ne. Ai dama an ce wa kullun yadda i waslam bi Laila wa Laila la taqiru lahu bidaka. Ko? Da annabi ya ce ma ana alaihi al-yawma wa ashabi ko ala wa hiya al-jama'a, aw na in Shi'a da abin da annabi ya faɗa da kuma abin da Qur'ani ya faɗa. Wannan fahimtar da muke kanta, Allah madaukakin sarki shi ya haɗa ta, ya ce wa man yashaqiqir rasula min ba'di ma tabayyana lahu al-huda wa yattabi ghayra sabilil mu'minina. Kaga sai Allah ya hada ya ce wanda ya bi tafarkin da ba na shirya ba, wanda ya saba wa annabi, wa yattabi ghayra sabilil mu'minina, tafarkin da ba na mu'mini ba. Suwaye mu'minan farko da nassin Qur'ani? Su ne sahabbai, saboda ulaika humul mu'minuna haqqan, walakin Allah habbaba ilaykum al-imana wa zayyanahu fi qulubikum wa karaha ilaykum al-kufr wal fusuq wal isyan, ulaika humur rashidun. To kwanan nan na san cikin aikin da yake yi da sunan cewa za a haɗa kai, cikin maganan haɗin kan hadda 'yan Shi'a ku, kuma ya je ya faɗi cewa ba wanda ya isa ya raba su da 'yan Shi'a, ko kuma wanda ma zai zage su ya faɗi maganar da zai faɗa a kansu ya faɗa. Amma bari mu saka ɗan kaɗan kafin in koma kan maganar shi mu ci gaba. Ɗaya daga cikin miyagu maganganu da wani daga cikin 'yan Shi'a, ba zan saka da yawa ba saboda maganganun ba su da daɗi, kuma babu wani ɗan Shi'a wanda ba ita bace wannan aƙidarsa. Abin da ke ban mamaki, wani sai ka ga zagin da wani zai ma wani sahabi daga cikin sahabban annabi, in kai wa baban shi wannan zagin ko guri ɗaya ba za ku zauna ba. Amma sai wani ya mai wannan zagin Da wannan ɗibar karen albarkar sai kuma kaga ya kwaso shi ya ce a zo a yi mai, a zo a haɗa kai. Bari mu saurari wannan ɗan shi'an, zan saka guda biyu kawai mu ji me yake faɗa a nan gurin. Shi wannan ɗan shi'a. Bari mu
Al'umma tana ƙaddasa Umar bin Al-Khattab. Ma daman wannan al'umma na ƙaddasa Aisha, dole mu nuna wa duniya waɗannan maƙiya iyalan gidan. Al'umma tana ƙaddasa Umar bin Al-Khattab. Ma daman wannan al'umma na ƙaddasa Aisha, dole mu nuna wa duniya waɗannan maƙiya iyalan gidan manzon Allah ne, maƙiya Allah ne. Allahumma za mu iya shiru sadda aka yadda da Abu Lahabin da Abubakar ɗaya ne. Sadda aka yadda da Utuba da Umar ƙwara ɗaya ne, in kun yadda da wannan to shi kenan. Idan Ummu Jamil kun yadda ta yi daidai da Aisha ba sha za mu wasu, amma matukan ana ga suna da ƙadisiyya.
Kun ji wannan ɗan shi abin da yake cewa matuƙar an yadda za su shiru ne su kama bakinsu sai ran da muka yadda da Abubakar da Abu Lahab matsayinsu ɗaya. Abu Lahab ɗin nan fa ga aya cikin Ƙur'ani ƙarara, tabbat yada Abi Lahabin me. Sannan ya ce za su yi shiru ne akan sahabban Annabi ran da muka yadda cewa Ummu Jamil mata Abu Lahab da Allah ya ce sai sula naran zata lahab, sai ran da muka yadda da Ummu Jamil da Nana Aisha matar Annabi matsayinsa ɗaya, sannan za su yi shiru. Yanzu dan Allah ka yi ma Ahlus sunna adalci? Malamin ka ma in an taɓa shi kana jin zafi, ina kuma ga taɓa sahabi irin Sayyidina Umar wanda yanzu ga Annabi gashi a kabari, ina kuma ga taɓa matar da ta yi jinyar Annabi a ɗakinta har ran da ya koma zuwa ga ƙarshe ga Allah, tana faɗa cewa yana daga cikin ni'imar da Allah subhanahu wa ta'ala ya mu. Annabi ya rasu a ɗakina a ranar kwana na baina sahari wa nahari, tsakanin ƙirjina da cinyoyina. Yanzu dan Allah mai wannan aƙidar ya ce wai mu za mu ja baki sai ran da muka yadda da Umar ɗan Khattab da Abu Lahab da Ummu Jamil mata Abu Lahab da Allah ya ce sai yasla naran zatal wa mar'atuhu hammalatu fi wannan matar, ka ce wai sai ran da muka yadda matsayin su ɗaya da Nana Aisha wai sannan za ku ja baki ku shiru? Dan girman Allah fa. Bari mu dawo da maganar shi ku ji abin da yake faɗa shi wannan zindikin.
Al'umma tana ƙaddasa Umar bin Al-Khattab. Ma daman wannan al'umma na ƙaddasa Aisha, dole mu nuna wa duniya waɗannan maƙiya iyalan gidan manzon Allah ne, maƙiya Allah ne. Allahumma za mu iya shiru sadda aka yadda da Abu Lahabin da Abubakar ɗaya ne. Sadda aka yadda da Utuba da Umar ƙwara ɗaya ne, in kun yadda da wannan to shi kenan. Idan Ummu Jamil kun yadda ta yi daidai da Aisha ba sha za mu wasu, amma matukan ana ga suna da ƙadisiyya to sai mun shelanta wa duniya, sai mun faɗa wa duniya cewa waɗannan mutane maƙiya iya.
To masu wannan aƙidar a wajen Professor Makari duk suna cikin firƙatun najiya, suna cikin wayanda in an je gobe alƙiyama za su tsira. Wannan bidiyo na ɗaya kenan, bari tafi kan bidiyo na biyu wanda shi ma ba zan bar shi ya ba. Maganganun wani lokaci in ba a babin lalura ba da karantarwa babu amfani maka zo kana kunna mutane irin wannan. Bari mu ji wannan.
Umar bin Khattab mushe yayi ba shahada yayi ba. Kuma wannan karatu yana nan yana yawo wanda har yanzu ba mu samu wani raddi mai gauni mu'tabari wanda ya kamata don shi mu sake tsayawa mu ƙara su dalilai ba. Mu samu ba. Waƙat sai zagi la'anan da suka ce ba a yi su suke muna. Amma ba a samu wanda ya zaka yi ƙwace Umar bin Khattab daga cewa ba shahada yi ba, mushe yayi.
To kaga A wannan yana faɗa cewa Umar ɗan Khattab mushe yi ba shahada yi ba.
Godiya.
Annabin fa da aka ce yana da tsarki, inda Allah subhanahu wata'ala ya sa aka rufe shi yana da tsarki, ya ce ma baina baiti wa minbari rawdatun min riyadil janna. Amma a gurin wa'annan mutane masu wannan aqidar ta datti, har annabi yana rayuwa ta barzakhu bai tsira ba sai da aka ja karabawa annabi mushi. Wannan ita ce aqidar su ba.
In dai wata maslaha ta duniya za ta haɗa mu da kai, to ko ta ƙasa mu haɗu. Amma aƙida da addini kowa yana shi. Ko kuwa? Yau mu za mu yi munafunci ba. Kuma ko gobe aka ce a zo a kira wata matsala ta shafi ƙasa ko yanki, ko wanda ma ya ce bai yarda da Allah ba. Tunda na za a ce shi yanki ne, ba magana ba ce ta addini ta haɗa za mu. Amma maganan aƙida da addini, lakum dinukum waliyad din. Ko ba gaskiya ba? To wannan kenan daga cikin waɗannan wato aƙidu da shi wato Profesa Makari ya magana. Bar mu tafi.
Malaman a inda ya samu kanshi kuma ba kullu hafin nari illa wahida ɗaya na yan uwa. Kar ka ɗauka wai jama'a da yawa suna da awon shi. Yanzu in ka je wajen yan Shi'a za su ce maka wa sataftariqu ummati ila 73 firqatan, kullu hafin nari illa wahida, su ne wahida. Ka je wajen Ahlus Sunna, wasu su ce maka su ne wahida. To mu zauna mu san isnataini wa saba'ina ɗin mana tukuna. In muka san su, muka gan su, muka yadda cewa waɗannan
To abin da ya kamata da kace mu zauna mu san 72, sai ka mayar da abin kan sahabbai. Ai sahabban da annabi ya faɗi maganar a kansu su ne wajibin su fara sanin 72 kafin mu. Ko kuwa? Amma shin su sun kallafa ma kansu sanin 72 ko tambayar annabi suka yi ya za su tsira? Tambayar suka ya za su tsira ko? To mu ya za mu tsira muke magana. Yadda bai zama dole a kansu ba sai sun san 72, bai zama dole a kanmu sai mun san 72 ba. Ma'aunin da annabi ya ɗora na ya za a tsira shi ke gabanmu, kuma shi muke ta ƙoƙarin ya za a yi a ɗora al'umma. Baka zunguri lasifikan nan ba kuwa? An gane? Bari mu ci gaba da ji.
Sai mu gane wahidan ba haka ba ne. Wannan shi ne shiyan aikin da al-Imam Abdul Qahir al-Baghdadi yayi. Shi yasa a cikin littafinsa Al-Farqu Bayna al-Firaq, shi yasa ya shiryu zuwa ga abin da mafi yawa ba su shiryu zuwa gare shi. A ƙarshe ya ce kusan dukkan malaman al'ummar musulmi su ne wannan wahida. Eh, mulakhasin maganin shi kusan dukkan kai a ƙarshe ma bayan ya kirgo su al-asnaf ɗin nan da ya kawo a ƙarshe, na ƙarshe ɗin ya ce awamul muslimin, sauran da magarin musulmai gaba ɗaya duk sun shiga ciki. In ka haɗa, ya kawo ma'abuta Alƙur'ani, ya kawo ma'abuta hadisi da karatun shi da
To kaga kullu hafin nari illa wahida, dukkan firaku. Alhalin annabi lokacin da yake magana wa sataftariqu ummati, yana nufin ummatul ijaba, ita za ta rabu. Saboda haka yanzu masu aqidar kowa Allah ne, su ma sun shiga cikin firqatun najiya. Ko? Na rantse da Allah, idan mai aqidar kowa Allah ne zai shiga aljanna, to billahi allazi wanda ya ce Allah uku ne sai ya shiga gashi shiga aljanna. Amma kai tsaye Allah ya nassanta cewa laqad kafara alladhina qalu inna Allaha salisu salasa. Ko? Laqad kafara alladhina qalu inna Allaha huwa al-masih ibn Maryam. Wa qala al-masih ya bani Isra'ila ibudu Allaha rabbi wa rabbakum innahu man yushrik billahi faqad harrama Allahu alayhi al-jannata. Kaga dai harrama Allah ya ce ko? To idan mai aqidar cewa Allah uku ne, ko annabi Isa Allah ne, ko ɗan Allah ne, ko Maryam Allah ce, Allah ya ce faqad harrama Allahu alaihi aljanna. To inda wannan aljanna ta haramta akan shi, to min babi aula aljanna ta haramta ga wanda ya ce kowa Allah ne. To na kaga a hatta masu aqidar kowa Allah ne, to a gurin shi duk suna cikin firqatun najiya. In an je alkiyama ko sun mutu da wannan aqidar sun ci banza, ba abin da zai faru, ka ci banza baba. Wannan ita ce abu na farko cikin maganganun Profesa Makari. Ya yi maganganu, ya kawo maganan wai Ammarin da makamantansu ya da wannan ban buƙatar sai na shiga cikinsa. Bari mu dawo kan asalin abin da nake so in fara magana a kansa. Mu ahlus sunna mun gode ma Allah. Matsayinmu a cikin addini, yadda ka san musulunci ne a cikin raguwar addini. Ka san musulunci in ka haɗa shi da addini shi kaɗai ne addinin gaskiya ko? Inna addina inda Allahil Islam. Ai wannan yasa ake wa musuluncin taron dangin sai an kai shi ƙasa ko? Ta fuskar umumi. To haka aqidar ahlus sunna in ka haɗa ta da raguwar aqidu, Ita kaɗai ce gaskiyar da shi ya ja ake taron dangin da sai an murƙushe ta. Wannan shine abin da yake faruwa. Saboda haka ɗaya daga cikinsu ya faɗi cewa mu yanzu wannan ɗan ƙalaƙatan da ake ta magana a kan shi, da 'yan Shi'a da 'yan ɗariƙar Ƙadiriya da su 'yan Tijjaniyan, wanda shi cikin maganganun da Malam Maɗaci ya faɗa, ya faɗi cewa masussuka a gurinsu da ya ce hadisan manzon Allah ƙarya ne, ya fi gara shi da mu. Wallahi kaburat kalimatin takhruju min afwahihim in yaquluna illa kadhib. Ka sa akwai maganar da zaka faɗe ta da baki, amma wallahi zuciyarka ta san cewa sanda kake faɗar ta kai ma ka san ƙarya kake faɗa. Wajahadu biha ne wastaiqanatha anfusuhum zulman wa uluwa. Ko haka Allah madaukakin sarki ya ce fa innahum la yukadzibunaka walakinna adh-dhalimina bi ayati llahi yajhadu. To bari mu sa ɗaya daga cikin su mu ji me yake faɗa.
Abin mamaki, Masussuka yana ta bawa 'yan ɗariƙa hanci, yana ta yaudarar su da sunan kyakkyawar mu'amala da zamantakewa.
Kadi wannan ɗaya daga cikin 'yan ɗariƙu ne wanda ya fito daga gidan Ƙadiriya.
Kai a matsayinka na ɗan ɗariƙa.
Bari mu je.
Abin mamaki, Masussuka yana ta bawa 'yan ɗariƙa hanci, yana ta yaudarar su da sunan kyakkyawar mu'amala da zamantakewa a duk lokacin da yake ta wawashe al'ummarsu. Kai a matsayinka na ɗan ɗariƙa.
Yanzu wannan mu'amalar da yake musu da zuwa ya girmama su, me yake? Cin hanci yake ba su. Sannan wa yake ɗiba? Jama'ar su yake ɗiba. Su yake wawasuwa da sunan kyakkyawar mu'amala. Mu kuma ya riga ya sani yanzu an ɗaga jan ƙyalle, wuta da wuta ne kawai yanzu. Ta hujja da dalili. Yawwa, bari mu ci gaba da jin shi ku ji abin da yake.
Matsayinka na sufi, kana jira sai ran da Masussuka ya kai maka farmaki na kai tsaye sannan za ka zo ka kare manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Shin wannan kake jira sannan kai haka? Idan kai haka, to ka tabbata wanda bai ma san akan me aka ɗora ɗariƙa ba, bai ma san akan me aka ɗora sufanci ba. Shi Masussuka yana rushe ɗariƙa ne gaba ɗaya, yana rushe shi'a ne gaba ɗaya, yana rushe sunna ne gaba ɗaya. Ko me kake da'awarsa a musulunci, yana rushe shi ne gaba ɗaya. Wata aƙida ce wacce babu wanda zai zauna da shi lafiya a kanta in dai har ya san kansa. A lokacin da yake rushe
Wata aƙida ce da ya ɗauko, in dai ka san kanka ba za ku zauna lafiya da shi ba. Me yasa kenan ahli sunna ba za su zauna lafiya da shi ba? Saboda mun san kanmu wallahi. To ku fahimci rashin sanin kanku shi ya ja muku wannan. Shi yasa ba zai iya zuwa cikin mu ba da sunan a karɓe shi. Dan ba za ka zo ka ɗauko al-Imam al-Bukhari ba ka ce ka mangare shi, sannan kuma ni ka taho ka ce ni mutumin kirki ne. Ai ka ga yaudara kai ne ko? To sanin kanmu da muka yi shi yasa kaga ba za a zauna lafiya da mu ba. Ko kuma da ba ku san kanku ba, shikenan Allah raka taki gona. Salamun qaulan min rabbir rahim. Allah raka taki gona. To kaga wannan
Sannan za sallallahu alaihi wasallam ne kuma ya wanzu gare ka, la shehi, la sufanci, la ɗariƙa, ba ka da komai. Ba haka ba zai taɓa yiwuwa da nan ya ƙalubalance ku ba, ko kuma ya kakkausan zance gare ku ba ku ɗan ɗariƙa. Saboda me? Saboda al'umma ku yake yawo shi. Idan har ya yi muku kausassan lafazi, ta yaya zai yawo shi al'umma ku? Ta yaya al'umma ku za ta saurare shi har ta jawo zuwa gare shi? Da haka abu ne yake da tunani da lissafi, ya san me yake yi.
To kun ji wannan, mu sanin kanmu ne yasa ba za a zauna lafiya da mu. Yawwa, ya shiga cikin ku ya je ya wawushi wanda zai wawusa, shikenan. Allah ya kiyaye. To yadda Allah madaukakin sarki ya faɗa ya ce wala yajrimannakum shan'anu qaumin ala alla ta'dilu i'dilu huwa aqrabu. To wannan ya samu ko mun saba da mutum ba za mu iya ƙi masa adalci ba, abin da ba nashi ba mu raba mu cewa mu ce ainihin wato nashi ne. Cikin maganganun da shi yayi, an fahimta ai, yayi magana akan Malam Abdullahi Uwaisu, cewa Malam Abdullahi Uwaisu a Kun san an je muƙabala ko zaman shura, ba ma shakka muna ganin mutuncin Malam Abdullahi Uwaisu, yana zaune yana karantar da mutane, sai in kana bibiyar karatuttukan shi ne in dalili ya saka ci karo da su, wata rana zai zo ya tattauna wata matsala in ya ci karo da ita, kuka je kuka ɗauko shi kuka saka shi cikin sabgan nan, ko ba haka ba ne? To daga nan cikin maganganunsa wanda da ita zan fara, sai yake cewa Malam Abdullahi Uwaisu wai a wannan zamanin, maganganunsa guda biyu, akwai tsohuwar maganarsa da yayi, in ya tuna ya manta da ita, to zan ɗauko ta yanzu in tuna mai ita. Wai yanzu dan Allah a samu wani yanzu a Kano da sunan malanta a ce wai duk Najeriya yanzu da ma duniya da ma ƙurun ɗin da aka yi kafin Ibn Taymiyyah ba wanda za a iya muƙaranarsa da Malam Abdullahi Uwaisu a gidan ilimi sai Ibn Taymiyyah. Yanzu dan Allah, ai algata malam, ko an saba da kai, sha'a shi'tum am abaitum, dole ku yadda Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah malami. Yawwa, kuma kamar yadda Ibn Daqiq ya faɗa da shaida Professor Makari, tun daga kan Ibn Taymiyyah zuwa yanzu, kun san ƙarya kuke yi, a cikin ku babu wata mace da ta haifi ɗa kamar Ibn Taymiyyah a gidan karatu. Amma bari mu saurare shi mu ji me yake faɗa.
Su abin da ba su gane ba, musamman da yana malamin da a yi a wurin ba. Wallahi idan sun ga malamin da a wasu magana mara daɗi, to a cikin malamai su kakaf ba wanda za mu iya gaya masa mu ji mun daidaitu da Abdullahi. Allahumma illa idan za mu wato a cikin malamai su duka kaka ɗauka yawar malami wani wannan zamani, a wallahi duk malamai su wallahi wanda nake ganin za mu iya kwatantawa a ɓangaren ilimi shi ne Ibn Taymiyyah. Shi ma ta ɓangaren ilimi kawai, ba ɓangaren akhlaq ba, wallahi.
Kun ji ɓangaren ilimi, ba ɓangaren akhlaq. Wa suke ji da shi a gidan karatu? Ba shi Ibrahim Yaz ba? To ka tattara duk rubuce-rubucen da ya bai wuce littafi ɗaya da Ibn Taymiyyah ya rubuta ba. Kaf. Ai ba bari mu ci gaba da dai.
Allazi la ilaha illa huwa, halayen Malam Abdullahi Uwaisu ya fi na Ibn Taymiyyah girma a gurin Allah da manzon Allah. Saboda Ibn Taymiyyah ita
Kuma ka je rantsuwa da Allah ya ce halayen Malam Abdullahi Uwaisu ya fi girma a wajen Allah da manzon Allah akan Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah. Eh? Mu ba mu ce Ibn Taymiyyah bai kuskure ba, ka je ka karanta wannan cikin malaman da suka samu duk wani littafi da inda an buga shi sai da ya karanta shi na Ibn Taymiyyah akwai Usaimin. Kowa ya san cewa ahli sunna ba sa rufe ido su bi mutum, dalili suke bi. Wa akbaru dalilin wa akbaru shahidin shine rayuwar Malam Abubakar Gumi a Najeriya. Kuma cikin abin da ya faɗa cewa wannan dalilin ne yasa ya ce da masussuka da Malam Abubakar Gumi da Ibn Taymiyyah wai duk tafiyar su ɗaya. Dan Allah ka ji rashin insafi. So da Malam Abubakar Gumi ya samu wata fahimta dangane da wasu hadisai, ɗaliban da ya karanta suka ja da shi suka ce ba su yarda ba, saboda ba shi ake bi ba, dalili ake bi. Ko ba gaskiya ba? Irin wannan abin da shi ku ne ba kwa yi, duk wanda ya magana sai ku sallama mai.
Wannan shahida da wanda aka Ibn Taymiyyah ta cikin ne wannan yasa duk wanda ya sai karanta ilimi. Amma wala billahi ayyuka ko makokinsa ba a taɓa yin sa isa da bakinsa.
To kaga in mun ɗauki wannan cewa dan kayi rigima da mutane fitinanne ne, alama ce ta rashin zaman lafiya. Shin yanzu an kori annaba a Makka ko ba kore shi ba? Wannan alama ce ta cewa annabi fitinanne ne? To galibin fa annabawan da suka rayu korarsu aka dangaye daga garuruwansu. Fama kana jawaba qaumihi illa an qalu akhriju ala lutin min qaryatikum innahum unasun yatatahharun. Ba haka ba ne? To yanzu da wannan fahimtar ta madati, tunda da annabawa da mutanensu ana samun matsala, sai mun ce to duk annabin da kaga an samu matsala da shi to fitinanne ne. Walaqad arsalna ila samud akhahum salihan an ibudu Allaha fa idahum fariqan yaktasimun. Yana cewa bauta ma Allah sai aka haura rigima, to shikenan sai mu ce nan Annabi Salihu Tunda dai an yi rigima da mutanen shi, an yi husuma, sai mu ce to Annabi Salihu fitinanne ne. Yanzu dan Allah a gina wannan ya zama ita ce ka'ida. Lokacin da hadisin Hirak al'ai yana cikin hadisin a Bukhari, yana cikin kitabu Badal Wahayi. Lokacin da Nana Aisha da aka fara wa Annabi wahayi da ya zo, ai daga ƙarshe wannan bawan Allah ya faɗa wa Annabi, ya ce masa, ina ma a ce ina matashi lokacin da mutanenka za su kore ka daga garin nan, cewa awa mukhrijiyahum, za su kore ni? Sai ya ce ai ba wanda zai zo da irin abin da ka zo da shi daga gurin Allah sai an kore shi kuma sai an yi rigima da shi. Kenan ashe inda ba haka ba ne, wannan asali ita ce sunnar Allah da annabawa, duk wanda ya zo da gaskiya a yi rigima da shi. Kenan rigingimun da aka dinga yi da Ibnu Taymiyya alama ne na cewa shi yake kan tafarki na annabawa. Wanda kuma ya zo zai karantar da gaskiya ya ce ya zauna babu kayya kayya, ba wani motsi, to alama ne na cewa ƙarya ne, abin da ya zo karantarwa akwai matsala, shi yasa yake so sai ya zauna da kowa lafiya. Bari mu ci gaba da jin shi, mu ji abin da yake ba.
Tarihin Malam Abdullahi ya tarihi ne na ilimi, tarihi ne na akhlaq. Duk wanda zai ɗabi'a zai zauna da shi, to sai ɗauka labarin mutum ne shi mutumin kirki. Kuma ba a taɓa jin sa ya faɗi baƙar magana ko wata magana mara kyau a bayan Annabi Muhammad ba.
To kaga yayi maganan cewa Ibnu Taymiyya an kai shi kurkuku an yi kaza. Dala Annabi Yusuf ya zauna kurkuku ko bai kurkuku? To wannan sai mu ce tunda Annabi Yusuf ya tafi kurkuku alama ne na cewa mutumin banza ne. To ya koma zai ga tarihin al-Imam Ahmad, an tsare shi a kurkuku ko ba tsare shi ba? To ya koma cikin Kashiful Ilbas. Ai Shehu Ibrahim Inyas ba sai na faɗa ne tun da littafin su ne. Ga adadi na malamai da Ibrahim Inyas ya kawo da yawa waɗanda aka karko su kurkuku kuma sufaye ne. In dai kaiwa mujarradin kurkukun shi ke sa a auna ka a ce fitinanne ne kai. To wayancan malaman da Inyas ya faɗa a cikin Kashiful Ilbas, to su ma fitinannu ne. Wannan shine ma'aunin da za mu auna maka da shi. Bari mu ci gaba da shi.
Amma Ibn Taymiyyah fa abubuwan nan da za su yi ba har sai da kai malaman zamanin sun ce to lallai wannan mutumin ne a kama shi a yi masa ta'aziri. Ba sai Ibn ya ta cikin abin da kamar ina cewa ɗaya daga cikin malamai cewa ba wani ta'aziri, a duba in abin da ya faɗa ta nufi shi ne kuma zan Allah ya shi ba. To mutumin da ya ranto a haka, wanda kuma haka tafi da rayuwarsa, ba abu ɗaya ba, wani za mu zai sai da yawa. Ya faɗa wa manzon Allah maganar da a duk duniya ba a taɓa samun wanda ya gaya masa ba. Kai, in fact dai shi Ibn Taymiyyah bayyana sa a cikin al'umma Annabi Muhammadu bala'i ne cikin al'umma. Tunda tun da ido wallahi musulunci ne ya
Ya faɗa wa Annabi Muhammad magana. Haka ya faɗa. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah bayyana sa tunda musulunci ya bayyana, dukkan wanda yake maƙiyin Allah ne kan musulunci bai zauna lafiya ba a gurinsa. Ko kuwa? Inda babu wata bid'a da bai yaƙa ba wacce ta bayyana a zamanin shi. Kuma ba wani wanda zai yi raddi ga kowace bid'a yanzu face sai kaga da wuya ya gama bai koma wa maganganun Ibn Taymiyyah ba na ilzami da raddi ne. Hatta Kiristoci sai da yawa raddi, ya rubuta littafi Aljawabu Sahih liman baddala dinal masih. Ibn Taymiyyah. Sannan maganan kin annabi da kake magana, ɗazu wani ban Allah ya zo guri na, ɗan ɗariƙa ne. Muna magana da shi sai na ce masa ga littafin Jala'ul Afham ne fi salatu wassalami ala khairil anam. Ɗalibin Ibn Taymiyyah Ibn al-Qayyim shi ya rubuta shi akan muhimmancin salatin annabi kawai. Ibn al-Qayyim ya rubuta littafin, ɗalibin Ibn Taymiyyah ne. Sannan duk duniya ba ku da littafi mafi kima irin Asarimul Maslul ala Shatimir Rasul. Inda Ibn Taymiyyah yadda kuke yaɗa wa mutane cewa maƙiyin annabi ne, ya shi yasa ai zaka ga duk in rigima ta taso an taɓa mutuncin annabi an zage shi, ba a tike ta sai an koma an yi hujja da Asarimul Maslul ala Shatimir Rasul. Ni na san sufin da ya ɗauki littafin ya ɗaga shi a Kano yayi haka, ya ce ya rantse da girman Allah, in Ibnu Taymiya bai da kowane alkhairi a duniya sai wannan littafin, ko dan wannan littafin kadai duk abin da Ibnu Taymiya ya ma Allah sai Allah ya yafe, saboda kariya da ya bayar a janabin annabi. Ya samu sunan littafin Zararren Takobi ga Yawo Jini Na Wuce akan wuyan wanda ya zagi manzon Allah. Yau kuma wanda ya rubuta wannan littafin dan kariya a janabin annabi shine kuma kuke tuhumarsa saboda zalunci, kuma ku ce mai makiyin annabi.
Dan Allah. Eh? Bari mu ci gaba da jin shi.
Tun da Ibn Taymiyyah ya bayyana, musulunci bai taɓa zama lafiya. Kuma ka auna yanzu ai duk da hankali ya sani, duk wanda yake intimai zuwa Ibn Taymiyyah ya san idan kana neman ɗan ta'adda shi ne, ISIS shi ne, ko ɗan Boko Haram shi ne, ko haka ba, su Al-Shabab, su Al-Qaida shi ne. Wannan abin a fili yake, ba wani ɓoye abu, abin a fili yake. Yanzu misali an yi Muhammad Yusuf a cikin ƙasar Najeriya, an yi shekaru, kuma kowanne yana intimai zuwa Ibn Taymiyyah. To sai haka mu ba mu da wanda za mu iya taɓawa wajen kun taɓa wannan shi Abdullahi Yesu, mu ce za mu taɓa shi mu je mu yi a wallahi sai dai wallahi wallahi ibn Taymiyyah ma bisa larura, sai da ne wanda iliminsa da hankalinsa ya kai. Amma mun sani a cikin malaman zamaninsa akwai mutanen da sun tabbatar da wato ina da raunin hankali. Yawa ilimin da suke ce a kafar da gani ne ai ba ma'auni.
Kun ji wannan magana tashi? Maganan inda da lokaci, duk irin waɗannan matsalolin, hatta malaminsu da suka yadda shine mustawa ta ƙololuwar ilimi a Najeriya, Sharif Saleh, yana da magana saɓanin ta Malam Maɗatai akan Ibn Taymiyyah. To amma wannan magana tashi dai ana bari mu dawo mu ji wasu maganganun da yayi a baya akan Ibn Taymiyyah.
Da samun haɗin kai tsakanin ɓangaren mu namu na Tijjaniya ɗin ba ku tun yau ba. Kuma wallahi jama'a, ba ma koma turasin iyayenmu ne. Da muna koma turasin iyayenmu, da ma wannan zafin ba mu yi shi ba. Shehu Ibrahim ne wannan masallaci, wanda wannan masallaci sunansa masallacin Shehu Ibrahim ne.
Kun ji can yayi magana akan Ibn Taymiyyah ko? To nan kuma zai kawo magana, maganan ma ba tashi zai kawo ba, ta Ibn Taymiyyah zai kawo, ta Ibrahim ya zai kawo. To yanzu sai a ɗauki maganganun Malam Maɗatai a ɗora a mizani da maganganun shehinsa Shehu Ibrahim Inyas, sai magani a nan wajen wa za a ɗauka, wa za a yi. Shi ya faɗi wannan maganar yanzu ta baya, sannan waccan ta baya ta shehinsa ya faɗa. Bari mu ji.
Shi ne fa yake jawabi, yana yin raddi ga wani mutum wanda ya halatta hau aure na mata fiye da guda huɗu a Ghana. Da ya zo nan yana ba da labarin, yana masa raddi. Shehu Malam Mudi Salga, Allah ya masa rahama, shi ne yake masa fassara da Hausa. Shehu yana cikin jawabi sai ce ai dama abin da wannan mutumin ya ɗauke shi har yayi wannan da'awa na cewa ai yi auren mata sama da guda huɗu saboda faɗin Allah masu nawa salasa ba, ya ce ba wani abu ne ya rikitar da shi ba sai sanin Arabiya. Yace shi kuma sanin Larabci, adabi a cikin Larabci abu ne mai wahala. Sai ce sai da aka samu ɗaya daga cikin manyan malamai na musulunci wanda idan yana magana bakinsa a zamaninsa babu irinsa, kuma alƙalaminsa babu mai ilimin irin wannan alƙalamin nasa a zamanin.
Kun ji nan magana da ya faɗa kan Ibn Taymiyyah. Idan a zamanin Ibn Taymiyyah ba a samu malami irin shi ba a wancan zamanin sama da shekara 700, dan Allah yanzu ya za a samu daidai da shi a Kano? Eh, yasa yana daga cikin matsalar dan bid'a shine yin magana ya tufka ya warware. Ko bari mu dan sake dawo da shi baya ku ji.
Malamai na musulunci wanda idan yana magana bakinsa a zamaninsa babu irinsa, kuma alƙalaminsa babu mai ilimin irin wannan alƙalamin nasa a zamaninsa, wanda shine Shehu Ahmad bin Abdul Halim Ibn Taymiyyah al-Harrani. Wannan jawabin Shehu Ibrahim Wasu ne yake yi, yace ba mai iliminsa, ba mai alƙalaminsa a zamaninsa. Yace bayan ya gama jawabi ya jero.
Kun ga a zamanin shi ba mai ilimin sa, sannan babu mai alƙalamin sa ta fuskarwa. Yanzu wanda ya faɗi wannan ya ce shehinsa ya faɗa. Shin an gano magana shehin ƙarya ce? Sai aka samu daidai shi a Kano bayan wanda ya fi shi a tunda ta fuskar akhlaq ya ce shi Ibn Taymiyyah fitinanne ne. Ko an samu an gano wanda ya kai shi ne daidai da shi, ko ya karatun yake? Bari mu ci gaba da
Fada'il nasa, ya faɗi kuma irin abubuwan da ya da shi cikin rayuwa, cewa an kulle shi a guri kaza, an kulle shi a guri kaza, yace kuma ya rasu a shekara kaza, Allah ya jin gare shi, Allah ya masa rahama. To jama'a, mu kalli wannan abin da kyau.
To kaga abin da shehin sai ya faɗa, ya faɗi matsalolin da ya haɗu da su na jarrabawa. An shi shehin sa ya ɗauka cewa jarrabawa ce a matsayin sa na mai da'awa. Bai ce fitinanne ba ne, kuma ya ce Shehu Ibrahim Inyas ya yi wa Ibn Taymiyyah addu'a.
Idan ya tabbata cewa maƙiyin annabi ne, ya Ibrahim in ya zai yi addu'a ga maƙiyin annabi? Idan ya tabbata fitinanne ne, idan ya tabbata mutumin da tun da ya bayyana ba wanda ya taɓa kawo musulunci matsala, ya Shehu Ibrahim zai yi addu'a ga wanda ya kawo musulunci matsala? Yaya da a yi haka? To wannan maganganunka ne duka guda biyu, mun yi maka jam'insu, kai sai ka je sai kai tafsilin su.
Shehu Ibrahim ne fa, wanda Shehu Ibrahim a 1975 ya rasu. Amma shi ne yake bayani akan Ibn Taymiyyah, yake faɗar darajarsa, har yake masa addu'a bayan ya rasu. To dan me mu zai zama to a cikin mu za a dinga samun masu maganganu masu
Kunji Shehu Ibrahim ya faɗi darajoji mutumin da ka ce irin waɗannan maganganu yanzu da kan ba, kaga dole mutane masu hankali su fahimci hawa son zuciya ya shiga ciki, da kuma abin da Allah ya ce mana mai aiki da shi, wala yajrimannakum shan'anu qawmin alami ala alla ta'dilu i'dilu huwa aqrabu littaqwa. Yanzu ko kana kin Shehu Ibrahim Inyass, in ka tashi kai magana akan aqidarsa, amma ka kalli Shehu Ibrahim Inyass ka ce ba malami ba ne, wannan akwai rashin adalci a ciki, ko ba gaskiya ba? Duk wanda yake karanta littattafan shi, yake bibiyar rubuce-rubucen shi, ko ka saba da Shehu Ibrahim Inyass, ka san cewa Ibrahim Inyass malami ne. Wannan ita ce magana ta insafi da adalci. Magana kuma mun saba da shi aqida, ita kuma wannan wa magana ce. Amma yau duk wani ahli sunna da zai zo gaban ku ya tsaya ya ce Shehu Ibrahim Inyass bai san karatu ba, jahili ne, magana ce da zaka fahimta akwai son zuciya a ciki. To wannan maganar ita ce maganar da aka yi a nan wajen. To yanzu ‘yan uwa, saboda lokaci, wai ababen ne sun yawa, wani lokaci ma nakan rasa ta ina zan fara. Yanzu wannan magana kun ji ta. To yanzu bari mu tafi kan maganar da ya faɗa cewa babu bambanci tsakanin ko kuma masussuka gara shi da mu.
To abin mamaki, shi masussuka abin da ke ruwa ba shakka bai ɗan Tijjaniya ne, ba ɗan Ƙur'ani ba, an gane ko? Amma ina son ƴan uwa su fahimci wannan zancen na da kyau. Lokacin da muke alaƙa da ƴan Izala, muna alaƙa da su a matsayin mu na ƴan Tijjaniya. Sai dai in sun koma, misali in mun sallah tare da su, sai in koma suke sallah sallah. Ina fatan gani yawwa. Amma a wannan lokacin su sun san mu da ƴan Izala ba ne ba, a ƴan ɗariƙa ne muke tare da su. To haka nan yanzu da muke da shi wasu suka in muke tare da shi, dan mun tare da shi ba shakka ya fi mana mutunci da yanzu.
Kun ji suna tare da shi. A kudintu maganan wancan rashin sanin kanku ne shi yasa kuke tare da shi. Mu kuma da muka san kanmu shi yasa ba za mu iya tarayya da shi ba. Ko kuwa? Sannan magana ta biyu da ya ce masussuka ya fi musu mutunci sama da wa? Sama da ahli sunna, sama da mu. An fahimta yi? To za ku ji dalilin shi.
Shi suka alhamdulillah ya ma fito da can da yake cewa, da ake cewa yana inkarin hadisi da kida yake gaskiya a wannan lokacin mun yi masa rabbi da amma da yake shi matsalar sa hadisi da guda uku bai guda shi ba. Kaga wato ya yi akwai hadisi da ya yi da shi. Misali ya ce hadisin da yi magana akan ta'addanci bai da shi ba. Duk da cewa akwai mulahaza, tunda akwai abin da bai kai zai iya fahimta ba ta'addancin ba.
Kaga sai ya auna hadisai guda uku, nau'i uku, cewa hadisan da suke magana akan ta'addanci. Mun sha bayani kwanan nan cikin hadisan da yake kawo cewa umirtu an uqatila nasa, sai ya ce ta'addanci yake ko ana kawo magana wani dan shi'a. Wani dan shi'a ya faɗi cewa ko da su hadisin ya zo a littattafansu amma ta fuskar isnadi kaza, amma fa hadisin nan ba fa ta'addanci ke koyarwa. Domin lafazin umirtu an umarce ni, sai mu duba mu gani akwai umarnin a Qur'ani. Mun kawo wa qatilu sama da wajen 12 a Qur'ani, Allah yana cewa annabi kai yaƙi. Amma suwa zaka yaƙa? Waɗanda suka fara yaƙar ka su zaka yaƙa. Ɗaya kenan. Sannan hatta ya shaɗu Allah ilaha illallah ba magana bace ta cewa a yaƙi duk mutanen duniya. Mutanen da ke Jaziratul Arab su ake nufi a wannan lokacin wanda suka fara yaƙar annabi.
Sannan hatta ya qulu daidai yake wa qatiluhum hatta la takuna fitnatu wa yakunu ad-dinu lillahi wa yakunu ad-dinu kulluhu lillahi, suratul baqara, suratul Anfal. Kaga wannan hatta yakun, hatta me, hatta la takuna fitnatun wa yakunu ad-dinu lillahi, hatta la takuna fitnatun wa yakunu ad-dinu kulluhu lillahi, daidai yake. To ina maganan cewa wannan hadisin yana koyar da ta'addanci, ya saba ma Qur'ani? In ba daƙiƙanci da doshewar basira ba da kuma hawa irin na ɗan bid'a da son zuciya, ina magana take? To bari mu ci gaba da shi. Kun ji shi kansa ya ce akwai mulahaza ko? Kenan masussuka na iya fahimta cewa wannan hadisin yana karantar da ta'addanci, amma shi ya fahimta haka ba haka ba ne. Ɗaya kenan. Na biyu,
An gane ko? Amma dai ya ware, ba kowane hadisi yake inkari ba. Sannan akwai hadisin da wato ya taɓa darajar manzon Allah, za a kuma yana kan wannan magana.
Kaga idan ba kowane hadisi yake inkari ba, yanzu ya dawo ya yarda da wasu hadisan da yake cewa zai yi mana ritaya. Yanzu waye ya yi ma wani ritaya? Shi da da bai yadda ba ya dawo yadda, shi aka wa ritaya? Ko mu ne sunnar da muka yadda da ita dan musussuka na raddi muka dawo muka ce wannan sunnar ƙarya ce? Wa aka yi ma ritaya? In ya tabbata da bai yadda da hadisai bai ya dawo ya ce ya yadda da su, kaga ritaya dole ne ke cewa to yanzu shi aka yi wa ritaya. Bi kenan. Kaga sai ya kawo misali da taɓa mutuncin ma'aiki. To shine na ce wannan ma'aunin da kuka ɗauka nan gaba kuma sai ya zama muku matsala, saboda dalili biyu. Ma dama ana ganin kowa ya san fahimtar mu dangane da bari mu ci gaba ji shi.
Yawwa, ba abin hadisin da ya taɓa darajar manzon Allah wanda ba zai karɓe shi ba. Sannan ina yau sai hadisin da ya ci karo da Alƙur'ani, wannan yana kansa muna da yayi.
To kaga hadisin awwalu ma khalaqa Allahu, farkon abin da Allah ya fara halitta hasken ka ya Jabir. Da wannan hadisin ya ci karo da Qur'ani. Me yasa kuka yadda da shi? Waye Allah ya fara halitta? Ba Annabi Adamu ba? Ce yasa alƙiyama, a filin alƙiyama za a kalli Annabi Adamu, za a ce masa anta Abul bashar. Kai ne baban kowa da kowa. To ma shi masussukan ya auna wannan hadisin cewa annabi shi aka fara halitta gaba ɗaya a cikin mutane, ya ci karo da Qur'ani ko yayi daidai? Da yake nan. Sannan na biyu, yanzu maganan Abu Lahab ɗazu da muka kawo, ai mun san cewa matsayin ɗan uwan uba yana matsayin uba ne. Shi yasa ko da musulunci ya bayyana, mutum huɗu suka rage a wanda suke da alaka da baban annabi baba ɗaya: Abu Lahab da Abu Talib da Hamza da Abbas. Yasa da manzon Allah ya bar duniya, da za a raba dukiyar annabi a matsayin gado, ƙarfin da Abbas yake da shi kasancewarsa uba ya fi ƙarfin da Sayyidina Ali yake da shi. Don shi Sayyidina Ali ƙani ne, Abbas kuma uba ne. Shi yasa a wannan ɓangaren Abbas zai gaji manzon Allah da za a raba gado, amma Sayyidi Ali ba zai gado ba saboda ƙani ne. To sai na Hamza da aka kashe shi a Uhud, ai kowa ya ga irin damuwa da bakin ciki da annabi. Wannan yasa har da Wahashi ya zo ya musulunta, annabi ya ce ma Abbas, ya ce ma Wahashi ya dan matsa da Allah, bai iya ci gaba da kallon shi in ya tuna irin kisan da yawa sai na Hamza a Uhud. Haka ne? Me yasa? Saboda dan uwan uba uba ne. To dawo Abu Lahab, ba baban su ɗaya da manzon Allah ba? Idan mun ɗauki wannan ka'idan, shin ɗin nan gurin mun yadda Qur'ani ya kai Abu Lahab ta ko bai kai shi ba? A nan wajen, shin nan gurin Allah ya ci mutuncin annabi? To wannan abin da suka kawo nan gaba sai kun ga wasu sun auna musu da shi cewa abin da kuka gudu ba ku tsira ba har yau Qur'ani da ya ci mutuncin annabi, dan ga baban shi Qur'ani ya kai shi wuta. Sannan Annabi Ibrahim, ga ayoyin nan cikin Qur'ani: wa ma kana istighfar Ibrahim li abihi illa mi wa falamma tabayyana lahu annahu aduwwun lillahi tabarra'a minhu. Yayi fito na fito da baban Annabi Ibrahim da nassin hadisi cikin Bukhari, ga matsayinsa a gurin Allah. Nan gaba wallahi sai wasu sun muku ilzami da wannan ayar da wa'ancan, sai ai wannan baban Annabi Ibrahim ne, Qur'ani ya kai shi wuta. Wannan ma shi ma ai still har yau baban annabi ne, shi ma Qur'ani ya kai shi wuta. Ya za ku yi? Ka san da wannan ma'aunin suke auna. To inda irin wannan ma'aunin fa za a yi awo fa, to yana rantse muku da Allah, kafin a ƙaryata hadisi Qur'ani za a fara ƙaryata.
Wannan ita ce ka'idar da ya kamata a sani. To kaga yanzu dan girman Allah akwai insafi ka ce wai da wanda ya zo ya ce hadisan Annabi ƙarya ne, in zai ɗauko Bukhari, Muslim, Tirmizi, Nisa'i, Ibn Majah, Abu Dawuda, in zai ce a miƙo mai littafin, sai ya ce a miƙo bari ya mangare shi. Kai mangara kake, mu kuma tokara ka muke yanzu. Ko kuwa? Ka san mangari da tokari ba ɗaya ba ne ko? In ka mangare su kai ko mu tokare ka. Eh, da mu haɗa da naushi haka muke yanzu. Shi yasa wuta da ta wuta, tun da kaji an ce za a yi muƙabala, duk waɗannan da suke rashin adalci ba wanda ya ce gwamnati ta kama shi ta ɗaure. Ko akwai wanda ya faɗa haka? Mu abin da muke so gwamnati ta mana, ba dai zai tsaya a yi muƙabala ba. To dan Allah muna roƙon gwamnati ta shigo dan ta sa a yi muƙabala da shi. Mu shi ne kawai abin da muke buƙata fa. In kuma zai amsa gayyatar muƙabala, ai akwai platform da ake tattaunawa da dama. Ya zo, ba sai gwamnati ta shigo ba, dan a tattauna duniya ta gane ina gaskiya take a yanzu. Tun 2017 fa mun yi muƙabala da shi, daga bayan wannan bai yadda ya ci gaba da tattaunawa ba. Wadin ɗan tsakanin nan da ya ɗan tattauna da ni da wasu, daga nan bai yadda ya ci gaba da tattaunawa ba. Mu shi ne kawai abin da muke buƙata ba. Ya dawo a ci gaba da tattauna. In bai dawo, wato roƙon da muke wa gwamnati, dan Allah ta shigo. A yi mau'idukum yawmuz zina wa an yuhsharan nasu duha. Mu abin da muke buƙatar a yi kenan. To wannan kaji kenan. To cikin maganganun da yayi, da ya ce wai babu bambanci tsakanin Ibnu Taymiyya da Malam Bakar Mahmud Gumi da Masussuka, tsakaninku da Allah wannan maganan ba akwai zalunci a ciki ba? Eh, bari mu ji.
Mutum ya ce bai gina hadisi ba ko? To sai zan da bambancin Masussuka da Ibn Taymiyyah. Domin shi Ibn Taymiyyah akwai hadisin da bai gina su ba. Hadisi cikin Sahih Bukhari, kana Allah wa lam yakun shay'un ghayruhu. Ibn Taymiyyah bai shi ba. Kace wannan hadisin kwata kwata bai ba haka yake ba. Yawwa, sai ne saboda akwai wata aqidar sa wanda nake so zan ba da aikin ta bayan mun tashi yau. Yawwa, zan ba da aikin ta. Wannan aqidar din hawa da sana'a wannan. Bari ga wasu yaran ibada ba san ta ba. Amma yana da
To shikenan, tunda matsala ce ta karatu al hawadith la awwala laha ba a santa ba, sai ran da wani da zai amsa goron gayyata na tattaunawa, lokacin zai gane cewa an santa ko ba a santa ba. Ai za ka ga, ku lura da kyau ku gani, da suka san Fuad ya iya tattaunawa. Ba su ku lura da kyau za ku ga waɗannan mutanen ba suka yadda su je Qibla FM ba. Saboda ya shi ko tattaunawa ake, in aka maka tambaya ba zai taɓa yadda a wuce ba, sai ya dawo da kai, sai ya tabbatar wa da masu saurare da wannan fa tambayi fa baka ba da amsa ba fa. Yasa duk wani mara gaskiya zaka ga bai son zuwa can. Yawa, ko kuma mutum yana cikin program bai yi aune ba, sai ya gama bai san ta ina za mu kullo ba. To wannan jin tsoron cewa kakkare sai ka gama karatu sai mu zo mu kwance karatun kuma ka tashi tsirara. To shi yasa kowa yake jin tsoron zuwa. Eh, bari mu ci gaba da shi, kun ji na ɗaya kenan.
Su je su yi bincike wannan aƙidar musulunci ce ko ta kafirci ce, suna da kyau a bincike a kanta. Yawwa, sannan ne yau sai ya zama ashe malam Masussuka da shi da Gumi ba bambanci, domin kuma ya ce akwai hadisan da bai su ba a Bukhari, kuma hadisin sihiri ga manzon Allah ita ne bai shi ba, ita shi a ga
Kun ji babu bambanci tsakanin Masussuka da Malam Bakar Gumi. In mutum ya kai wani mataki na ilimi, ya kai mujtahidi, kowa ya sani yana iya samun zalla. Ai wannan dalilin ne yasa malamai suke cewa ba wanda ake ɗaukan maganarsa 100% in ba manzon Allah ba. Saboda wannan ka'idan na likulli jawadin kabwa, duk ingarman dokin da ka san ana zuwa ai tsere da shi yana zuwa na ɗaya, wata rana yau da gobe tana iya sawa a fara ko rabi ba a yi ba ya faɗi. Saboda yau da gobe ta yi ta yi halinta. Malam Bakar Gumi cikin misalan da zai bayar, eh, bari mu ji shi.
Eh, sarki ya kafirta. Sai da kaga idan mutum ce duk hadisi sai ya da shi da wani bai kare a aboki ko da Allah ya magana sa yana faɗa cewa hadisan ma ba manzon Allah duk wanda bai da su ba kafiri ne. To yanzu ga
Kun ji maganar da ya faɗa akan Malam Bakar Gumi. Yanzu cikin ababen da ko a nan gurin na tattauna a Qibla FM. Kaga shi Malam Bakar Gumi shubha ce ta shige shi kan maganan yi wa Annabi sihiri. Ko? Sai muka ce na sha yin karatu akan wannan matsalar. Ko a karatunmu na Ashifa na tattauna ta. Maganan yin sihiri bata ci karo da Qur'ani ba, domin kafin Qur'ani hadisin ya zo ya bayani ya ba da labarin an wa Annabi Musa sihiri. Kuma sihirin ya kama Annabi Musa kuma ya yi ma Annabi Musa tasirin da har tsoro sai da ya ji. Saboda kowa ya sani sanda ce aka saki da igiya, sai ga sandan sun koma manya-manyan macizai. Allah ne ya faɗa mana a Qur'ani fa aujasa fi nafsihi khifatan me sai da tsoro ya kama Annabi Musa. To yadda a wannan aka saki sanda da igiya ta koma maciji, ba wanda ya sai ƙaryata wannan. Kuma sihirin ya ma Annabi Musa tasiri, shine dalilin da yasa ya tsorata. To yadda Allah ya faɗa yukhayyalu ilaihi min sihirihim annaha tas'a, haka a hadisin Bukhari yukhayyalu ilaihi annahu yaf'alu shay'a wa ma fa'alahu. Ana surantawa annabi kaman ya abu bai ba, kuma me yukhayyalu ilaihi annahu yaf'alu shay shine kaman ya je wa matan shi bai je musu ba. Sannan in ka koma Qur'ani zai faɗa maka daga cikin aikin 'yan sihiri shine suna rabawa tsakanin mace da namiji, suna yin wannan. To ka dawo, in ka dawo yanzu wannan filiya da tafsir ne na Shehu Ibrahim Inyas duka na kwaso. Ai za ku ga akwai matsalolin da nake zuwa in tattauna, suna ji suna kallo, amma sai dai a yi shiru a ƙyale matsalar, ba a cewa komai a kanta. A mujalladinsa na 6, idan suka tafi ƙarƙashin tafsirin suratul Falaki da Nasi, a ƙarshe za su ga abin da shi Shehu Ibrahim Inyas ya faɗa. Gashi a cikin suratul Falaki a shafi na 374, da ya zo zai fassara wannan aya sai ya ce sababu nuzulihi ma anna rasulullahi suhira, sai ya ce kaga an wa annabi sihiri, saharahu Labid bin al-A'sam Yahudi, wani bai Yahudi ana ce masa Labid bin al-A'sam al-Yahudi, kana bil Madinati akhadha shay'an min sha'arat ar-rasul wa sawwara surata ar-rasul kamila, fa aqada aqadan 11 uqda wa ja'ala fi kulli uqdatin ibra, har zuwa ƙarshe. Don kuka lura a nan gurin, gashi nan shine nambar hadisin da aka kawo, gashi a nan ƙasa akhraj al-Bukhari fi sahihi an Aisha qalat suhira an-nabiy annahu sallallahu hatta innahu la yukhayyalu ilayhi annahu yaf'alu shay'a wa ma fa'alahu. Yanzu nan gurin Shehu Ibrahim Inyas ya tabbatar da wannan matsalar ko bai tabbatar da ita ba? Daga cikin abin da masussuka ya karanto a matsayin cin mutuncin annabi, wannan matsalar ta faru. Na farko, dan ka gane dalili muke bi ba mutane ba. A nan gurin yayin da Shehu Ibrahim Inyas ya kafa hujja da hadisi a Bukhari, dan Allah nan gurin maganar da Malam Bakar Gumi kawai yayi ta babu dalili, maganar shi za mu ɗauka ko maganar dalili za mu bi? A nan gurin idan muka ce Shehu Ibrahim Inyas shi yake da gaskiya saboda hadisin da ya tabbata a Bukhari, Inyas muka goya ma baya ko gaskiya muka goya bayan ta? Gaskiya muka goya ma baya. To kaga da a ce addini muna yin shi da hawa ne, da sai mu tsaya mu ce to tunda Malam Bakar Gumi malamin mu ne ya faɗa, to billahi lazi kowa ya faɗa a duniya ƙarya ne, ba mu yadda ba. To ba haka Ahlus sunna ke yin addini ba. Sannan wannan hadisan suna daga cikin hadisan da shi masussuka ya ɗauka a matsayin suka ga annabi. To yanzu tambayar da muke maka malam Maɗati, inda wannan kayan gidanku ne, ko dai ya zamanto wannan abun ba suka ba ne ga annabi, shi yasa Shehu Ibrahim ya kawo shi ya tabbatar a tafsirin shi. In ko suka ne ga annabi, to Shehu Ibrahim ya shi ma ya tabbatar da sukar manzon Allah. Sannan a darussan da ya gabata na kawo cikin suratul A'raf ƙarƙashin alladhina yattabi'una ar-rasula an-nabiyyal ummiya, a fa gurin Shehu Ibrahim Inyas masussuka fa ya zagi annabi. Dan shi Shehu Ibrahim Inyas ya ce akwai abin daga raguwar mutane zagi ne Gare su, amma ga annabi yabo ne. Kenan akasi akwai abin da zagi ne ga annabi, yabo ne ga ragowarwa. Sai kawo daga ciki cewa manzon Allah baya rubutu, baya karanta wani littafi. Shi kuma Masussuka sai ya ce annabi yana rubutu. Ƙarƙashin wato a waƙalu asatirul awwalin katatabaha, sai ya ce annabi yana rubuta Qur'ani. In ya ce baya yi, sai ya ce to cewar annabi bai rubutu wannan yabo ne ga annabi, a daidai lokacin da in ka ce annabi yana karanta wani littafi, yana rubutu, in ya ce wannan zagin annabi ne. To Masussukan da ka ce da mu da shi da Malam Bakar Gumi ɗaya ne, sai ya ce zagin annabi ne. Sannan kuma wannan maganar da yake faɗa Malam Bakar Gumi, abin da fa ya shahara da shi a nan ƙasa, karatun hadisi da aiki da shi, shi kaɗai ne zama lafiya ga musulmi. Amma sai ce ba a gane Ƙur'ani da hadisi sai akan fahimtarwa. Dan Allah, malamin da ya shahara da wannan title ɗin ya ce karatun hadisi da aiki da shi shine kaɗai zama lafiya ga musulmi, ya kuma zauna ya karantar da Bukharin nan daga farko hawa, dan Allah ka haɗa shi da wanda zai ɗauko Bukharin in zai yi magana da shi akan shi sai ce bari ma ya mangare shi, bari ma ya tallafi ƙiyasa, saboda Buharin bai da kowace irin kima a gurin shi, sai ka ce duk ɗaya suke. Dan Allah akwai adalci a ciki? To irin waɗannan shi yasa daga cikin abin da zan muku, akwai matsaloli da dama masu suka yi inkarin su, kuma Shehu Ibrahim Inyas ya tabbatar da su cikin wannan tafsirin nashi. To da wannan ma'aunin yanzu da shi zan dinga auna muku, musamman ku ƴan ɗariƙar Tijjaniya. To daga ciki a tambayi Masussuka a gurin shi mai hukuncin cewa an ma annabi sihiri. A gurin shi wannan cin mutuncin annabi ne, yayin da shi kuma Shehu Ibrahim Inyas ya tabbatar. To ɗayan biyu, ko da abin da Inyas ya tabbatar kuma tare da abin da yake na goyon bayan abin da Bukhari ya rawaito ba cin mutuncin annabi ba ne, ko kuma mu haɗa da Inyas da Bukhari duk sun ci mutuncin annabi, sun zage shi. Dole cikin biyu ai wannan. So magana ta ƙarshe, ‘yan uwa, saboda lokaci, abubuwan suna da yawa. Bari in ba da misali guda ɗaya sai in tafi, na gama awa ɗaya a shi hatta haura ba shi kenan ba. Bari in ba da misali guda ɗaya, sannan sai in rufe da saƙo na ƙarshe akan ita wannan wato matsala. Bari in ba da misali guda ɗaya. Maganan mafarki da ya ƙoƙarin ya muƙaranan mafarkin al-Imam al-Bukhari da ya yi da kuma mafarkin Shehu Tijjani cewa ya ga annabi. Bari mu haɗa su mu gani ɗaya suke, sannan daga ƙarshe sai in dawo in ba da saƙo guda ɗaya da shi da wanda yake ala shakilatihi, tunda ya faɗi maganganu, ya ce an yi abu na ɓatanci wanda ba a taɓa yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ba. Bari ku ji shi a nan gurin abin da yake mana.
To abin da nake so a lura da shi shine, idan Imam Bukhari cikin littafin Sahihul Bukhari ya kawo magana, wai ka ce wannan magana ba kai daidaita ba, sai a ce ka karyata manzo Allah ko kuma ka karyata magana annabi ko ka karyata hadisin annabi. Ina so duniya ku yi adalci. Shi wa Imam Bukhari da zai rubuta wannan littafin ga Tadribin Rawi, bayani yayi, ya ce mafarki yayi ya zo ya rubuta wannan abu. Kuma sannan annabi ya koma ga Allah, sahabbai sun koma ga Allah, tabi'ai sun koma ga Allah. Shi da yayi mafarki ya ga ya kamata ya rubuta. Bid'a ce wai yayi.
Haka yake.
To kuma ya ga idan ka ga abu ciki ka ce baka yadda ba, shi ke sai a ce ka karyata manzo Allah.
To a tambayi shi Madatai, kaga yanzu ai a nan gurin sha'i tiqadin shi al-Imam al-Bukhari mafarki ya ko ba ya ce akwai wasu hadisai da di ya yarda da su ba in ba nau'in hadisai uku ba. Ta yanzu a gurin shi kuma yana faɗar cewa ai mafarki ya kai ko. To bari mu ci gaba da ɗin shi mu ji, akwai gabar da nake so.
Saboda in ba a fidda a wannan fili, to wasu sai su tsammanin shi Imam Bukhari nan tare suka zamani da sahabbai. To ba sahabbai ba, tabi'i ma bai gani ba. Ina fata an gane. Kuma ga abin da ya faɗa, mun sha karanta wannan abu a cikin Tadribin Rawi na Imam Suyuti, wato shafi na 52. Ya ce na farko farkon a yi littafi a ce wannan littafin sahihi ne, ya ce to Imam Bukhari shi ya fara yi a yi littafi a ce duk abin da ke cikin sahihi ne, ya ce shi ne farko.
Yace ra'aytu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ya ce a cikin bacci na ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wa ka'annani waqifun bayna yadayhi, ya ce kamar gani tsaye gaban shi, wa biyadi mirwahatun azubu anhu, hannuna akwai mafifici haka ina kore mashi kuda, ina mai firfita. Yace a fasa'altu ba'd al-mu'abbirin, ya ce sai na tambayi dan fassarar mafarki, irin malaman tsubu da ke fassarar mafarki, sai ya tambaye su ya ce me ma'ana?
Sai aji wai sai ya tambaye al-mu'abbiri, ɗan fassarar mafarki, malaman tsubu. Kullu rayi ga kalman a Qur'ani, in kuntum liru'ya ta'buru, in kun kasance kuna fassara mafarki. Amma da yana tafsirin suratu Yusuf, ai da ya zo gurin bai fassara in kun kasance kuna tambayan malaman tsubu masu fassara mafarki ba, bai fassara ta haka ba. Amma nan saboda kin Allah da kuma ƙin da yake wa malaman hadisi, sai ya zamanto ita ma kanta kalman wajen fassara ta siya mata cuwa-cuwa, wanda su sun sani cikin malaman da suka shahara a fassarar mafarki a wannan ɗabaƙa ɗin ta tabi'ai akwai Ibn Sirina yana ciki. To bari mu ci gaba da din shi mu ji.
Na wannan mafarkin faqala li, sai ɗaya daga cikin su ya ce mani, bai huwa sunan kowane ne ba, ya ce anta tazubbu anhu al-kaziba, zaka riƙa kore ma annabi ƙarya ne. Yace fa huwa allazi hamalani ala ikhraj al-jami' sahih, ya ce kawai dalilin wannan mafarki shi ya ɗauke ni kawai na gabarin rubuta wannan littafi. To can kai kuma kai ka zo wajen karanta salatul
Tara littafi da sunan sahihi daban, ruwaito hadisi ingantacce kuma daban. Kafin al-Imam al-Bukhari ya zo duniya, akwai wanda suka riga shi ruwaito hadisai ingantattu ko babu? Akwai. Shi yasa ai duk hadisin da zaka ce Bukhari ya ruwaito, in ka koma cikin musannaf na Ibn Abi Shayba, malamin al-Imam al-Bukhari ne, ya riga shi zuwa, sai ka samu akwai hadisan a can. Saboda haka shi cewa aikin hadisan da suka inganta kafin shi, bari ya tattaro su a lokacin da suke littattafan wasu malaman, ba a ware waɗanda suka inganta ba da waɗanda ba su inganta ba, shi bari ya zo ya aikin tara waɗanda suka inganta guri ɗaya ba. To me wani sabo a ciki na cewa ya ƙirƙiri wani abu? Sannan fassara mafarki cewa wani abu zai faru, wannan wani bakon abu ne ko a yanzu rayuwar da muke ciki? Eh, ai Qur'anin da yake karantawa da yana ganowa Annabi Yusuf da ya mafarki ya isa mutum aya. To sannan kuma ko al-Imam al-Bukhari ya mafarki ko kada ya mafarki, yin mafarkinsa ƙarfafar abin da yake dama sabiti ne akwai shi ne, shine kara sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Allah ka ji kan balarabin mutanen yamma Abdullahi Gwandu a cikin Siradul Qari da yake cewa sahihu ba'd al-Qur'ani afdalu kullu kitabin wa bihi mu'awwalu. Kaga sai ya ce sahihu ba'd al-Qur'ani afdalu, haka Abdullahi Gwandu ya faɗa. To bari mu ci gaba da jin shi, kun ya faɗi wannan, to sai gaba.
Ce Tijjaniya mafarki ne na Shehu Tijjani, nan kuma Imam Bukhari shi ma mafarki ne yayi, sai ka ƙaryata mafarkin Shehu Tijjani ko baka ƙaryata mafarkin Imam Bukhari ba? Kuma duk mafarki ne, kuma duk cikin su ba annabi, ba sahabi, ba tabi'i.
Lala Imam al-Bukhari da ya ce ya mafarkin ya ga annabi. Kun taɓa jin a tarihi an rawaito cewa ga inda al-Imam al-Bukhari kuma suka haɗu da annabi gaba da gaba ya bashi wani sako? Wannan zai ƙaryata muku fassarar da suke yi cewa da annabi ya ce man ra'ani fil manami, man ra'ani fil man fasayarani me bil yaqada, ba shine fassarar hadisin ba. Da shine fassarar hadisin yadda aka ce al-Imam al-Bukhari ya yi mafarki ya gawa ya ga annabi, to da ya kamata a ruwaito inda kuma suka haɗu da annabi gaba da gaba. So ita maganar cewa an haɗu da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama a ina? Eh, maganar an haɗu da annabi da Shehu Tijjani ba fa a mafarki ba ne ba fa. Wannan ta bayu har waɗanda suke rayuwa a yanzu suna cewa suna ganin wa, suna ganin manzon Allah. So babu muƙaranan cewa ‘yan Tijjaniya sun yi mafarki, al-Imam al-Bukhari ya yi mafarki, a suna su ya fi ƙarfin mafarki, magana ce ta a haɗu gaba da gaba. Amma bari mu ƙarasa wannan gaɓar mu.
Kuma kana ɗauko littafin Jawahirul Ma'ani ka karanta abin da ke ciki ka ce ba haka yake ba, ka ce ai mafarki ne shi ma, kuma gashi wannan wanda ka imani da shi, shi ma mafarkin ne. Sannan kuma akwai wani abu muhimmi, ba ni Tanwirul Hawaliki.
Wannan gabar da ya tattauna tana da tsawo, amma zan datse ta. Amsar da zan bayar a nan gurin. Kun ga diwanin Shehu Ibrahim Inyas. Gashi a cikin Iksirus Sa'adati fi madhi Sayyidis Sadati, lokacin da Shehu Ibrahim Inyas ya kawo ayallahu ya rabbal bariyati salliyan ala sayyidil akwani warham tanaffusi Muhammadina wal fati al mutahaqqiq ali lima aglaqtahu al mutalammisi wa huwa khatimu rusulan atahu sabaqu lahu, har zuwa ƙarshen abin da ya magana. To da ya zo nan gurin ƙarshe, ma'al ali haqqal qadri qadr nabiyina wa miqdarihi al-ali al-azim ta'assusi. To da suka zo nan ƙasa sai suka ce aqada fi hadhihi al-abyat al-khams salat al-fatih lima ughliqa wa hiya laysat min ta'alif bashar. Ita ta'alif salat al-fatih ba fa wani dan adam ba ne ya rubuta ta ba, bal unzilat maktubatun bi qalamil qudrati. Ita salatul fati saukar da ita aka yi a rubuce da alƙalamin ƙudura. To yanzu kaga a gurin su kai kana maganan an yi mafarki, haɗuwa aka yi da annabi gaba da gaba da Shehu Tijjani ya bashi ɗariƙan nan. Ita kuma salatul fati ba mafarki ba ne, unzilat maktubatun bi qalamil qudrati falihada qila, saboda haka ne ake ce mata ko falida qila li hada kalamullahi, saboda haka ne ake cewa salatul fati ita ma zancen Allah ne. Salatul fati ita ma wa la bi ma'ana anna sayyidina Jibril alaihi salam nazala biha, ba ana nufin cewa ai mala'ika Jibril ya sauko da ita ba, laysa kadhalika, wa inna ma udifat lillahi tabaraka wa ta'ala, ana jingina salatul fati zuwa ga Allah ne li'annaha laysat min ta'alifi ahadin, saboda ba kowa ba ne ya wallafa ta, saukar da ita akai. Da haka fala da ala hada illa liman amiyat basiratuhu, ba a musu da wannan sai wanda idan sai ya makance, shi zai yi musu cewa salatul fati ba magana Allah bace. To shikenan, ku tambaye shi, shi masu suka ya hada da wannan yanzu ya riƙe, tunda salatul fati zancen wa? Zancen Allah ne, ko kuwa? Wannan shine bambanci tsakanin wannan da wancan. Al-Imam al-Bukhari da ya mafarki, abin da yake sabiti ne akwai shi kariya ga sunnan manzon Allah, ko ya mafarki ko kai ya mafarki, mafarkin bushara ne. Dama wajibi ne ya kara sunnar annabi, mafarkin ƙarfafa su yi. Kuma al-Imam al-Bukhari bai taba da'awar bayan ya mafarkin ya ga annabi ba sun haɗu da shi a wani guri. Yanzu nan gurin na faɗa cikin abin da ya shafi a wannan littafin, ita Yaqutatul Farida, ga abin da suke faɗa a cikin Yaqutatul Farida, cewa cikin abin da suke faɗa a cikin Yaqutatul Farida dangane da shi Shehu Tijjani, kaga ba magana bace ta mafarki, an wuce wannan mafarkin. In kana maganan wannan cewa shi Shehu Tijjani lokacin da suka zo maganan mafarkin, a lokacin da suke magana akan abin nan cewa ka ru'ya lin nabi yaqra'u wadduha wa inda fatar da qadara mahu bil hazati, kaman san da ya ga manzon Allah yana karanta wadduha, kaga yanzu ba mafarki ba ne, ganin annabi yake yi kuru kuru shi Shehu Tijjani. To har da ya zo inda yake cewa qala lahu, har annabi ya ce wa Tijjani salma turidu fa innani, ka roki duk abin da kake so ni annabi, wa amin fi du'a, kai Shehu Tijjani kai addu'a ne kuma in ce amin. Fa a'adun bi da'awati, ka me kai girman wannan addu'ar da Shehu Tijjani zai, annabi yana cewa amin, saboda yana ganin shi kuru-kuru. Har ya zo cewa kullul ladhi tumli fa anni mutardun fa a'adun bi turman khairil khaliqati wa anta min al auladi lil hasan intasib wa anta habibi warithi fil haqiqati wa kana yara an-nabiyya fi hali yaqzati. Shehu Tijjani yana ganin annabi kuru-kuru, walaysa yagibu anhu miqdar tarfatin, annabi bai boyuwa daga barin shi koda da kiftawar ido. Kaga su ba maganan ma mafarki suke ba fa, magana ce ta gani kuru-kuru.
Kai idan ya ga Shehu Tijjani, ya ga Annabi, wa yas'aluhu an kulli amrin yuridu. Duk wani abu da Shehu Tijjani yake so sai ya tambayi Annabi, tunda yana ganin shi kuru-kuru. Shi yasa ya ce fa ya rabbi warithni maqama wasilati. Sannan wa yashabuhu al-ithnain ma'a yawmi jum'atin wa ma'ahu min al-amlaki sab'atu iddatu sab'atin. To shi ranar Litinin da ranar Juma'a da Annabi da Shehu Tijjani duk inda za a tafi tare ake zuwa. Tare da shi akwai mala'iku guda bakwai. Likatbi asami man yara'u bi ruqatin wa annahu min ahli al-jinan bi ru'yati. Su mala'ikun nan guda bakwai aikin da za su yi a ranar Alhamis da ranar Litinin ko ranar Litinin da ranar Juma'a shine aikin da za su yi rubuta sunan duk wanda ya ga Shehu Tijjani cewa yana cikin ‘yan aljanna biduni hisabin wal iqabi fa hazihi. A ranar Litinin da ranar Juma'a in ka ga Shehu Tijjani, wa'annan mala'ikun aikin kawai da za su dinga yi shine rubuta sunan ku da ka ga Shehu Tijjani to kai dan aljanna ne, ku rubuta wannan. Da wannan ma ku rubuta shi, shi ma ya shiga cikin, shi ma ya shiga ciki. Aikin da mala'ikun kenan za su dinga yi fa. To kaga ina haɗi tsakanin wannan dawa da wannan in ba son zuciya ba. Saƙona na ƙarshe akan wannan ƙadiyar. Yanzu kaga nan Malam Bakar Gumi shi a fahimtarsa yana ganin kaman a jingina wa Annabi wannan matsalar na ƙasa ne, bari ya kore ta ko? Fine. Ai mafi ƙarancin abin da zaka ci shine yana ƙoƙarin tabbatarwa da Annabi wata kamala ne. Shehu Ibrahim Inyas ya faɗawa Annabi, ya ce Annabi yana cikin jahilai. Dala da wanda ya kore ma Annabi wannan matsalar da wanda ya tabbatar wa cewa Annabi yana cikin jahilai, waye ya taɓa Annabi? Ba ga tafsirin nan a gaban mu ba? Cikin Suratu Yusuf ya faɗa ɗaya kenan. Ƙarƙashin afaman kana mu'minan kaman kana fasiqan la yasau. Shehu Ibrahim Inyas baban Annabi Abbas ya kira shi ya ce mai fasiki. Wannan ita ce nukta ta biyu. Shi yasa zaka ga yanzu ba na gama karatun nan ba, ka je ka bincike su ka gani, zaka hau social media wanda zai ɗauki karatun ya ce bari ya zo gaba gaba ya bani amsa. Wallahi shiru za su yi, kowa zai kamar bai ga karatun ba. Ko kuma in sun gani mutum ya ɗauki watakila wata nukta da aka ja wani abu ko aka samu sabaqul lisani ko kaza, sai ya makale a kanta, sai ya zo a ce an ja ba daidai ba, ba a iya larabci ba, da wannan zai wawantar da hankalin mutane. Amma ya ba da amsa kan abin da aka tattauna ba zai tattauna ba. Nukta ta uku, a 'yan kwanakin nan akwai matsalolin da na tattauna kuma zan dawo kansu, zan yi magana a kansu. Idan ɗan Tijjaniya ya zo yanzu yana maka maganar Annabi Muhammad, to ka tambaye shi wani annabin yake nufi, Shehu Ibrahim Inyas ko manzan Allah? Saboda a gurinsu Inyas annabi ne. Kuma wannan mun faɗa mun ci ya sarraha da bakin shi cikin diwani. Wannan ita ce saƙo na uku zuwa gare ka, da kai da waɗanda suke mabiyanku, cewa ina hukuncin wanda ya nassaba kansa ya ce shi manzan Allah ne. Ya ce fa ma qata'u fi sharqi wal gharbi farfadan ila makkata ko ila makkatin illa li shammi shaza'i walimla wa ainul yawma ainu Muhammad. Dan me ko abu ba zai zama haka ba? Shehu Ibrahim ya ce yau ni ne ainihin Annabi Muhammadu. Wannan ba da fassara ta ba, da fassarar su ‘yan ɗariƙun. Bari mu saka na farko, wannan shine saƙona na uku zuwa gare ka. Wannan bari mu sa shi na farko mu.
Da akwai inda Shehu Ibrahim ya ce wallahi in na kibta ido na ban ga manzon Allah ba bana cikin mu'minai. La ilaha illallah. In kibta ban gan shi ya ce ba ni ba mu'mini ba ne. Ko da yaushe da ya tafi ya kare sai ya ce kai kada ahabbtuhu, hakika na so Annabi Muhammad hatta arani ya kuntuhu, sai da na gani ne Annabi Muhammad.
Wanda wannan ta ɗaya kenan. Yanzu wannan ɗan ɗariƙa ne ke kawo baiti, Shehu Ibrahim Inyas yana cewa qad ahabbtuhu, na so Annabi, hatta arani ya kuntuhu, har sai da na magama ni ne ma Annabi. To wannan muna buƙatar ku ba mu amsa. Shi yasa ɗan Tijjaniya in yana maka maganar Annabi yanzu akwai buƙatar sai ka tambaye shi ya maka ƙarin bayani. Shin wani annabin ma kake nufi wa yanzu? Shin kana nufin Muhammad ɗan Abdullahi da aka haife shi a Makka, ya yi hijira ya taho Madina, ya rasu kabarinsa na Madina, ko Inyas kake nufi? Yadda annabi annabi ne, Inyas mawa annabi ne a gurinsu. Wannan kun ji magana ta ɗaya kenan.
Wannan magana ta biyu cikin abin da suka tabbatar da wannan, ga wannan magana da yake.
Muhammad al-Mustafa huwa jamalun. Anytime you see Barhama Niass, he is not a Senegalese. He is not Senegalese. Wallahi, he is not Senegalese. Wallahi, he is not Senegalese. Barhama Niass is not African. Barhama Niass is Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Assalamu alaikum.
Wanda wannan ya ayyana cewa Shehu Ibrahim Inyass manzon Allah ne, kuma ya rantse. So wani ɗan Tijjaniya ya zo yana maka rigima akan annabi, farko ma ka tambaye shi wani annabin yake magana. Shin annabin da Allah ya buga wa tambari a Qur'ani ya ce Muhammadu Rasulullahi shi kake magana ko Shehu Ibrahim Inyass? Dan musamman ta ina za a fara tukunna ka tambaye shi. Kun ji wannan kenan na biyu. Bari mu tafi kan na uku, ku ji wannan. Bari ku ji wannan abu. Kun ga tun Shehu Ibrahim Inyass yana zanen jego yake ganin annabi, yana tsamman goyo. To bari mu je kan shi wannan.
Dukkan rijali gairi tun daga farko har tashin kiyama suna ƙarƙashin hukunci, suna ƙarƙashin hukunci na sake su kama sada Yanke da wajen suka ba masu tafiya daga gabar da yamma duk shekara sai an je aikin hajji, an je Maka.
Ba a ji ko?
Wanda duka ya je Maka aikin hajji.
Ai banda wannan akwai wani da yake faɗa, bari mu saka wannan, shi wannan muryar zai fito.
Zuwa Maka gabas da yamma, kudu da arewa, ila Makkatin suna tafiya. Ai kuna jin labari ko wani ma waɗansu ma nan mun je ko aikin haji ko umara. To shehu ya ce ba su yanke dazuka ba gabas da yamma ko da arewa, suna tafiya ila Makkati zuwa Maka.
Illa li shammi shabai.
Duk wanda ya je Maka illa li shammi shabai, zuwa ya sheki kan shi na ya dawo. Ai shi na su
Wa
bai sa da ya faɗa haka ba.
Ainihin yau.
Ai da Muhammad a yau ni ne annabi Muhammad.
Kun ji wannan fa aqidar mutanen nan ce fa. Shi yasa yanzu dan dariƙa an ya ɗauko rigimar kare annabi ka sai ma an tsaya tukunna an tattauna wani annabin ma kake magana, dan mu san ta ina za a fara. Shin Inyas ko annabin da Allah ya buga wa stam a Qur'ani ya ce Muhammadu Rasulullahi, dan a san ta ina za a fara in za a abin nan. Wannan fa ba shi kaɗai ba ne, dan ku gane wannan aqida ce da ta yaɗu. Ga wannan.
Ibrahim, yau ka kasance kai ne manzon Allah. Kada abaitu hatta aradiya kuntuhu.
Kun gani wannan shi ma ya ce shi Ibrahim yau ka kasance kai ne manzon Allah. Kada ahabbtuhu, na so annabi, hatta araniya kuntuhu, har sai da na gani ne annabi. To bari mu take tafiya kan wannan shi ma, wanda wannan yaro ne, bari ku ji abin da yake faɗa a nan gurin.
Wallahi, wallahi da a baka miliyan 100,000, wallahi gwamma ya ga Shehu Ibrahim sau ɗaya. Saboda idan ka ga Shehu Ibrahim ka ga manzon Allah. Shehu Ibrahim manzon Allah ne. Shehu Ibrahim manzon Allah ne. Mun bayyana muku, mun kara faɗa muku. Saboda haka duk waɗanda ake ba ku kuɗi a garin Kano ko ku bar tafiyar faila ku saka Shehu Ibrahim ku bi Annabi sa, wallahi Annabi ba.
To Shehu Ibrahim manzon Allah ne. Kuma shi ya fara nassaba wannan aqida cewa ana mafarkin annabi za a gan shi, a gan shi. Wa qad ra'a shabun bi anna al-mustafa atasiralin fa ni'mal muqtafa. Bayan yayi salati sai ya ce kulluhum hina ra'ani abbara ru'ya dubi fa zaka haqqan bushra. Lokacin da suka gan shi sai suka fassara mafarkin, ashe mafarkin za su ga annabi, ashe shi za su gani, saboda ya naɗa kanshi a matsayin annabi. To saƙonmu zuwa gare ka, muna so da Allah ku ba mu amsan wannan maganganun, ba su kenan ba. Ke yasa ku su daina ruɗar kuma yanzu tukunna. Sanda duk kuka ji suna rigima akan manzon Allah, sai ma an tsaya an yi bayani wani annabin ma ake nufi tukunna. Inda su yanzu in yasa annabi ne, manzon Allah ma annabi ne. In yasa rasulullahi, manzon Allah da muka sani, Muhammadu rasulullahi, Muhammadu rasulullahi. To kar a zo kai kana ƙoƙarin annabi zaka kare wancan, su kuma a'a in ya suke karewa da sunan shine wa shine annabi Muhammad din. Maganganun suna da yawa waɗanda na tara. An maganganun Professor Makari akwai abin da na so in gani na aqida da ya taba faɗa, da na gani da na haɗa shi da waccan magana na ba shi amsa. Yanzu muna buƙatar wannan nukɗar ku ba mu amsa akan ta. Sannan yanzu dan Allah ka yi adalci, waɗannan maganganun na cewa Wani ya naɗa kanshi a matsayin shine manzon Allah, kuma mabiyan shi su faɗa, malamai su faɗa. Kuna ganin inda ba a bakin 'yan Tijjaniya ta fito wannan maganan, in wani malami ne ya faɗi ta, da duniya ba ta tashi ba? Ba ma ka ce wai kai ne annabi ba, da za ka kwatanta wani abu naka da na annabi. Aya fa muka yi ta fassarawa tsawon lokaci, inna ma ana basharun mislukum. Sai a je a juyar da aya, sai a ce ka ce annabi mutum ne misalin ka. To shi ga wani ba cewa ya ma annabi mutum ne misalin shi, cewa shi ne annabi. Kuma ya ce ko Makka aka je da Madina, duk wanda kaga ya je can ya je ya sha kokanshinsa ne ya dawo. Saboda shi ne Muhammadu Rasulullahi ɗin. To duk irin waɗannan aƙidun suna cikin abin da ba sa so ana fito da shi. To dama akwai abubuwan da muna kau da kai. Kun ga yanzu daga muka fara da har zuwa ƙarshe akwai wani abu na cin mutunci ko zagi? To dan Allah muna kira ga mutanen mu Ahlus sunna. Duk wanda yayi wata magana ta zagi, ku bar shi, ku rabu da shi, ku ƙyale shi. Abin da ke gurin shi zai iya. Amma wanda yayi wata magana ta karatu, a ɗauko ta a ba shi amsa. Ba mamaki kuma ka ga gobe ko jibi wani abu wanda yake da alaƙa da za a ceci yanki ko ƙasa ko bala'i ya taso, mu haɗu. Ya je ya bayanin aƙidarsa, abin da ya fahimta. In na ga bai mun ba, yadda na ɗauko na warware wannan tare da ƙalubale, in jefa kuma in yi. Shikenan, kalas. To yanzu ga ƙalubalen nan daga ciki wa'annan gaba ta ƙarshe. Sannan gaba ta ƙarshe a gurinku, maganganun da Masussuka yake cewa annabi bai faɗa ba, ƙarya aka mai. Bukhari da Muslim, ku tsakaninku da Allah a gurinku ƙarya aka yi wa annabi bai faɗa ba, ko annabi ya faɗa? Wannan yana cikin amsar da muke so ku bamu. Sannan magana ta ƙarshe, ahli sunna su nemi taimakon Allah. Duk wanda ke son gaskiya shi zai bi tafarkin nan. Duk wanda bai son gaskiya kuma sai ya faɗa da tafarkin nan. Wannan ita ce sunnar Allah. Saboda haka taron dangi da aka yi, hadda taron kafirai su tare a kanmu, mu ba abin da ya ƙara mana sai yaƙini da Allah akan abin da muke kai. Mu abin da ya ƙara mana kenan. Kakka ɗauka cewa an tsorata ko ana tunanin wai taron zai, saboda muna da imanin Allah ba zai taɓa taimakon mutane ba dan sun taru suna da yawa in ba su da gaskiya. Wannan shine imanin. A yi haƙuri, yau mun je mun shiga wasu abubuwa, lokaci bai ma bayar mun gama ba. Wa bihadal qadri kifaya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.